الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da jinjina su tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala madaukin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barkanmu da sake kasancewa a wannan yammaci mai albarka, a wannan makaranta mai albarka ta Madrasatu Madaqatul Ruhiyya, al-Madrasatul Rabbaniya. Muna karanta littafin Al-Madaqat ar-Ruhiyya ko Madaqatun Ruhiyya na babban malami Muhammad Hussein Yaqub hafizahullahu tabaraka wa ta'ala. A yau insha Allah za mu yi magana ne akan gyaran zuciya, abubuwan da suke taimakawa wajen tsarkake zuciyar ɗan adam da gyara zuciyarsa. Allahumma tahhir qulubana, Allahumma najjina minan nar. Ya Ubangiji, ka tsarkake zukatanmu, ka sanya mana aikin da za mu yi ya zama muna yin sa ne don kai. Kada ka sanya aikin da muke yi akwai rabon wani ɗan adam a cikinsa. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu gane shine mutum yana samun rabauta ne a wajen Allah duniya da lahira idan ya tsarkake zuciyarsa. Ma'ana zuciyarsa ta zama tana da tsarki kuma ta zama mai tsafta, ba mai cike da ƙazanta da datti da dauɗa ba. Daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen tsarkakar zuciya akwai alkhawfu warraja. Alkhawfu warraja. Abin da ake nufi da alkhawfu warraja shine ka rinka jin tsoron Allah, sannan a daidai wannan lokacin kuma ka rinka tsammanin rahamar Allah. Ka rinka jin tsoron Allah kana tsammanin samun rahamarsa. Waɗannan abubuwan guda biyu ana so ne su rinka tafiya a miƙe, ga tsoron Allah ga tsammanin rahamar Allah. Kada mutum ya fifita tsoron Allah kaɗai baya tsammanin rahamar Allah, to sai ya muna nawa Allah zato. Kada kuma ya rakana ya karkata zuwa ga tsammanin rahamar Allah kaɗai amma baya tsoron Allah, ya ce shi rahamar kawai yake nema kuma baya jin tsoron Allah, to ba za ka samu rahamar Allah ba, baka jin tsoron Allah. Shine wani malami yake cewa fakun bainal khawfi war raja misla ta'irin. Ka kasance tsakanin jin tsoron Allah da tsammanin rahamar Allah kamar tsuntsu ne. Kaga tsuntsu duk lokacin da ganshi za gan shi yayi balance, ma'ana ga fuffuke nan ba ga fuffuke ba, za a yi taɓa yiwuwa ka ga tsuntsu yana tashi da fuffuke ɗaya ba, dole sai da guda biyu. To haka ake son musulmi ya zama, wato a wajen bainal khawfi war raja, tsakanin jin tsoron Allah da kuma tsammanin rahmar Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah fa ulaika humul faizun. Wanda ya bi Allah ya ji tsoron Allah ya kiyaye, to wannan yana cikin masu babban rabo a cikin suratul Nur. Malam ya ce a wani gurin Allah ce wa iyaya farhabun, to ku ji tsoro na, ku kiyaye ni. Abdullahi ibn Khunayq Allah yadda da shi yake cewa khalaqallahu alquluba masakin lidhikri fa sarat masakinun lishahawat wala yamhu shahawat min alqulub illa khawfun muz'ij aw shauqun muqlaq. Abun mamaki, a can Allah tabaraka ta'ala ya ce ka ji tsoron sa, ka kiyaye dokokinsa, kana cikin masu rabauta masu samun aljanna. A wani gurin kuma sai ce wa iyaya farhabun, ku fa ji tsoro na.
To wannan yana nuna mana dole ne kafin ka samu aljanna da rahama sai ka yi alkhawfu war raja. Saɓanin wasu daga cikin 'yan bid'a da suke fifita janibin wato arraja ɗin kaɗai, babu janibin alkhawf. Mutum kullum ya tsammanin kurin rahamar Allah, rahamar Allah, amma kuma yana cike da saɓan Allah, yana zunubi, kuma ya ce shi ɗan aljanna ne, ko ma ya ce ma an bashi aljanna, ko ma ya sayar da aljanna. Ko ka ji wani an ce ai waliyin Allah ne, amma kuma sai ka ga tantirin mabarnaci ne, amma kuma a wannan lokacin kuma ana cewa waliyi ne. Ya za a yi waliyin Allah baya kiyaye haram? Ya za a yi waliyin Allah baya kiyaye zina? Ya za a yi waliyin Allah yana neman maza? Ya za a yi waliyin Allah yana neman mata? Ya za a yi waliyin Allah yana cin haram? Ya za a yi waliyin Allah yana cikin ƙazanta? Yana wannan abubuwan gabaki ɗaya a wannan lokacin kuma yana cewa shi faɗan aljanna ne, balma yana iya ba da aljanna ko ya sayar da aljanna. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne kuma taɓewa ne. Min alamatil khizlan, yana cikin alama ta taɓewa. Da haka kullum so ake ka rinka kuka, kana zubar da hawaye, kana komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma a ranka kana jin cewa insha Allah Allah zai maka rahama. Ka dage tukuru wajen ibada da bauta, sannan kuma ka rinka yawan jin tsoro, kana zubar da hawaye kada Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama ka. Abdullahi ibn Khunayk yake cewa Allah ya halicci zukatan mutane, zukata wani wuri ne wato na zikiri, da zuciyar ɗan adam mutum yana iya gyara ta da zikiri da ambaton Allah da karatun Alkur'ani da salatin Annabi da tuba zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala da aikata dukkan ayyuka wanda za su ƙara maka kusanci zuwa ga mahaliccinka. Haka kuma ya ce fasarar masakin lishahawat, bayan an yi zikiri ko kuma wurin da ake yin zikiri kuma wannan wurin kuma wuri ne na zaman sha'awa kuma. Ma'ana zuciyar ɗan adam tana yin abu guda biyu, ko dai a raya ta da zikiri da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma a lalata ta da sha'awar duniya da sabo da zunubi. To babu abin da yake shafe wala yamhu ash-shahawat min al-qulub illa khawf muz'ij. Ba abin da yake kore wannan sha'awa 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 daga cikin wato zukatan mutane sai tsoro. Mutum ya nuna tsoro da shauƙi, khawfun muz'ij wa shauqun mukhlaq. Dole ne a samu tsoro, a samu shauƙi. Kaga tsoro khawf kenan, shauƙi kuma raja kenan. Don haka dole ne in kana so ka samu matsayi a wajen Allah, ka ji kana jin tsoronsa kuma kana tsammanin rahamarsa. Haka Allah yake so. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu, sai ce kuma wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. To kaga alkhawf war raja kenan, yarjuna rahmata wa yakhafuna azaba. Bayan Allah na ƙwarai suna tsammanin rahamar Allah kuma suna jin tsoron azabar Ubangiji. Inna azabar rabbika kana mahzura, cikin suratul Isra. Lalle Ubangiji, azabar Ubangijinka ta kasance azaba ce abin jin tsoro, abin kiyayewa. Da haka yan uwana, da alkhawfu da arraja'u wani abu ne da dan adam yake samun shiga aljanna kuma ya tsarkake mai zuciyarsa. Alkhawfu warraja'u yutahhirani alqalb kenan. Sannan kuma musamman idan Allah tabaraka ta'ala ya taimake ka, zuciyarka ta samu balansin da khawfu da raja, to kaga sai ka samu tsarkin zuciya daga girman kai, zuciyarka ta tsarkaka daga nuna isa, zuciyarka ta tsarkaka daga ainihin wato fasad. Sannan kuma ka zamanto mai tsammanin rahamar Allah ta raba ka daga fadawa cikin wato ɗauke tsammani daga jin ƙayinsa. Daga cikin abubuwan da suke ɓata zuciya akwai takabbur, girman kai da faɗin rai da nuna isa da kumbura da fankama. Wallahi waɗannan abubuwa ne da suke lalata wa ɗan adam zuciyarsa, kuma suke lalata masa tunaninsa, suke lalata masa alaƙarsa da Ubangiji tabaraka ta'ala. Da zarar ka ji cewa kana da girman kai, to ya kamata kai maza kai maza Ka koma ga Allah, ka tuba zuwa gare shi. Abu na biyu da yake tsarkake zuciya shine at-taubatu was-sabru. At-taubatu was-sabr. A cikin littafin malam ya ce rabi'an at-taubatu was-sabr. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. A cikin suratul Tahrim. Ubangijinku ya kiraye ku, ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah, tuba ta gaskiya, ba tuba irin ta dan muzuru ba. In an ce taubatan nasuhan, ita ce at-taubatu allati la audata ila al-ma'siyati ba'daha, tuban da ba a komawa a ci gaba da aikata irin wannan sabo bayan an yi ta, ita ce at-taubatu an-nasuha. To Allah ya ce tubu ila Allahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau, ingantacciyar tuba kenan. Allah zai gafarta muku a zunubanku kuma ya shigar da ku aljanna. Kun ga a cikin wannan ayar ma akwai alkhawf war raja. Ka tuba, ka ji tsoron Allah, sannan ka yi tsammanin rahamar Ubangiji ya shigar da kai gidan aljanna wanda ƙoramai suke gudana a cikin wannan gida na aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya gaya mana mu rinka tuba. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce, ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthar min 70 marra. Ya yi rantsuwa ya ce wallahi ni ina tuba zuwa ga Allah, ina kuma neman gafara zuwa ga Ubangiji a rana ɗaya sama da sau 70. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lokacin da kake yin istighfarin, ka rinka jin a kirjinka kana tuno laifuffukan nan da kake da su, zunuban nan da kake da su, Ubangiji ya rinka yafe maka. Ba mutum ya rinka yin istighfari bai ma san yana faɗa ba, bakin ne kawai yake faɗa amma baya cikin zuciya ba. Wannan ba shine istighfarin da Allah zai yafe mutum laifinsa da zunubinsa ba. Mutum yana istighfari yana kamar wasa, astaghfirullah, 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 wai astaghfirullah yake faɗa, amma astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ka duba yadda yake yana sauri ne ya gama haka, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wallahi wannan ba zikiri ba ne. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah, kana yi kana jin Allah a cikin zuciyarka. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma mana subhanallah, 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 subhanallah. Wannan ba tasbihi ba ne fa, wasa ne fa. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wai alhamdulillah yake cewa wai, amma alhamdulillah, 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 saboda yana sauri, yana sauri yayi da wuri. Haka za ga wani fa yana istighfari fa haka haka haka, yana sauri, alhamdulillah, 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 akbar, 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 akbar. Wallahi wannan wasa ne, ba istighfari ba ne, ba kuma hailala ba ne, ba tasbih ba ne, kuma Allah bai zai baka lada akan wannan wasan ba. Da haka lokacin da ake yin zikiri ko ake ambaton Allah, ana so mutum ya yi ne a cikin nutsuwa, yana yi a hankali, a hankali, a hankali, yanda kai da kanka zuciyarka za ta amsa maka cewa kana ƙoƙarin kamantawa cewa daidai kake yi. Sannan haƙuri. Abu guda biyu suna taimaka wajen tsarkake zuciya: tuba. Ku tuba zuwa ga Allah jama'a. A wata riwayar manzon Allah yake cewa fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, ina yin tuba a rana ɗaya nakan yi guda 100, shine mi'ata marra. Tuba nawa? Tuba 100, mi'ata marra. Yanzu kai guda nawa kake? Yanzu ke guda nawa kike yi? Mu gaya wa kanmu gaskiya, a rana ɗaya muna yin tuba guda nawa ne? Wa yake iya tsayawa ya zauna ya yi tuba, ya yi istighfari na awa 2, awa 3? Waye Allah ya masa rabo zai iya tashi da daddare yana gaya wa Allah, ya haƙura da bacci a shimfiɗarsa yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik. Allah ya masa alƙawari ya yafe mai zunubinsa, amma yana yin istighfari kullun sau 100.
Ni da kai da muke gaibu ba mu san yaya muke ciki ba, sau nawa muke istighfari? Sannan abu na biyu, haƙuri, at-taubatu was-sabr. Qur'ani ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, idan kun yi haƙuri kun yi taƙawa. A wata ayar Allah ce wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Ku yi haƙuri shi yafi alkhairi gare ku, lalle Allah mai gafara, cikin suratul nisa'i. A wata ayar Allah ce wa li rabbika fasbir, kai haƙuri daga Ubangijinka. Mai haƙuri yana samun nasara. Me ake nufi da haƙuri? Wato jurewa da daurewa daga wani abu mai ɗaci. Lan tablughal majid hatta tal'aqa sabira. An ciro haƙuri ne daga wani abu as-sabir, mai ɗaci. Jama'a, sai mun yi haƙuri da yin sallah guda biyar. Ka yi asubahi a kira ka azahar ka tafi, ka yi azahar a kira ka la'asar ka koma, ka yi la'asar a kira ka magariba ka koma, ka yi magariba kafin ka ƙarasa gida an fara kiran isha'i ka da juyawa, ka yi isha'i, ka zo gida ka ci abinci, kana tattauna da iyali ko kana karatu ko kana wani abu, da ka ɗan ɗora kafaɗar ka sai ka ji ana salatu khairun minan naumi, ka haƙura ka tashi ka tafi. A yi ta fafatawa, haka ake rayuwa, sai an yi haƙuri. Ka yi haƙuri da azumi, ba ka ci ba ka sha, kana nema a wajen Allah. Ka yi haƙuri ga zunubi, ga laifi, ga abin sha'awa, ga abin kaza, ga abin kaza kana kallo, amma ka yi haƙuri ba za ka yi ba saboda rabbunka baya so, Ubangijinka baya so. Ka yi haƙuri ka ɗauka ka bayar a lokacin da kake sha'awa, kana son wannan abin amma za ka ɗauka ka bayar. Ka yi haƙuri ka bi iyayenka da daɗi ko babu daɗi. Ka yi haƙuri ka taimaki gajiyayyun da suke kewaye da kai. Da wannan ake samun tsarkin zuciya, at-taubatu was-sabru, tuba da kuma haƙuri. Manzo Allah yana cewa at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi wallahu akbar tamla'ani ma bayna as-sama'i wal ard, was-salatu nurun, was-sadaqatu burhanun, was-sabru diya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana magana akan tsarki shine rabin imani. Faɗin alhamdulillahi, alhamdulillah, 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 ka ta faɗan wannan kana maimaitawa, tamla'ul mizan, yana cika sikeli. Ya rabbana, ka cika mana sikelin mu da yawan faɗin alhamdulillah. An ji wani sahabi a zikirinsa kullum sai rinka cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce me yasa kake yawan faɗin alhamdulillah? Ya ce kalimatun ahabbaha Allah, kalma ne da Allah yana son ta, don haka ni ma nake yawan maimaita faɗin wannan alhamdulillah, saboda Allah yana son a faɗi alhamdulillah. Wa subhanallah, yawan faɗin subhanallah, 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 wallahu akbar, wallahu akbar, waɗannan abubuwan guda biyu suna cika tsakanin sama da ƙasa ladansu. Allahu akbar, ya rab, ya Allah ka tunatar da mu zikirinka, Allah ka tunatar da mu, ya Allah samu cikin masu ambatonka da yawa. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullah dhikran kathiran, ya ku wanda ku imani ku ambaci Allah ambato mai tarin yawa da gaske. Ka duba malam, faɗin alhamdulillahi wallahu akbar, ladan zai iya cika maka daga sama zuwa ƙasa. Tamla'u ma baina as-sama'i wal ard. Was-salatu nurun, sallah haske ne. Was-sadaqatu burhan, ma'ana yin sallah kan ƙara mutum haske a rayuwa. Idan kana yawan yin sallah nafila da sallah ta farilla, za ka samu haske a arzikinka. Yawan sallah zai sa ka samu haske a ofishinka. Yawan yin sallah da nafilfili zai sa ka samu haske a hanyar neman ka. Yawan yin sallah da nafilfili zai sa ka samu haske a mulkinka. Yawan yin sallah da kaza zai sa ka samu haske a cikin kasuwancinka, haske a cikin mu'amalarka, haske a gonarka, haske a kasuwarka, haske a kan kaza kaza naka. As-salatu nurun ya Rahman. Annabi ce sallah haske ne. Kamar yadda kuma ita ma sadaka hujja ce, was-sadaqatu burhan was-sabru diya, shi ma haƙuri haske ne. Sadaka dalili ne da zaka samu rahama zuwa ga Allah.
Sadaka dalili ne da za ka samu jin ƙai zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka ya koyan uwana musulmi, yin haƙuri shine yake haskaka zuciyar ɗan adam. As-sabru diya'un yunirul qalb. Haƙuri haske ne da yake haskaka zuciya, haƙuri kuma ya tsarkake ta daga dukkan duhun da ke cikinta. Jama'a, haƙuri shine fa abin da Allah ya zo ba da shi, sakamakonsa baya lissafi in ya zo bayarwa. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai dai Allah tabaraka ta'ala yana sakayya ga masu haƙuri ne ba tare da lissafi ba. Tila musu kurin yake yi, ta tila musu matuƙar mutum ya yi haƙuri. Allah ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا. Allah ce wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allahu akbar. Cikin suratul Zukhruf. A dunkule abin da Allah tabaraka ta'ala yake bayani a cikin wannan aya shine mu ne muka raba ainihin wato rayuwar mutane a cikin wannan duniya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Abu na biyu, Allah ya nuna cewa ya daga darajar wasu, wasu suna ƙasa da wasu, wasu suna sama da wasu. Haka Allah ya ga dama a rayu a duniya. Dole a samu babanka, kaga baka kai babanka ba. Dole a samu ɗa, kaga ɗa bai kai uba ba. Sannan shi ma baban yana da babansa. Wa rafa'na ba'dahum, muka fifita wasu sashen su fawqa ba'din darajat, sashen su ya fi sashi. Dole a samu shugaba, dole a samu mabiyi, dole a samu sarki, dole a samu talaka, dole a samu malami, dole a samu ɗalibi, dole a samu mai ilimi, dole a samu jahili, dole a samu mai lafiya, dole a samu mai rauni, dole a samu mai ƙarfi, dole a samu mara ƙarfi. Dole wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani lafiya, amma wani ya fi shi kuɗi, wani ya fi wani jama'a, amma kuma wani ya fi shi tsoron Allah. Idan ka lura rayuwarmu ga baki ɗayanta, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rarraba mana ita, kowa da irin yadda Allah ya fifita shi, kuma haka Allah ya ga dama ya tsara. Ka yadda da wannan. Sannan Allah ya nuna mana cewa samun rahamarsa, samun gidan aljanna, wallahi shi fi alkhairi ga mutane akan duk abin da suke tattarawa na duniya. Ya Allah ka ba mu ikon tunanin tara aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana a cewa duk wani abin da mutum zai iya samu a duniya na daraja ko matsayi ko ɗaukaka, in dai na duniya ne, to ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid duniya. Manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, ababen hawa da aka ga dama, mulki, sarauta, isa, shugabanci, samun kaza, samun kaza, wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid duniya. Duka waɗannan gabaki ɗaya rayuwa ce ta duniya. Amma wal akhiratu inda rabbika, lallai lahira a wajen Ubangijinka, lil muttaqina, ya tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Wato a nan abin da nake so yan uwa su gane a ayar, ita duniya Allah yana ba da ita ga mai tsoronsa da wanda baya ma tsoronsa. Duniya, mulki, sarauta, shugabanci, jagoranci, kuɗi, kadarori, kaza kaza kaza, wannan Allah yana ba wa kowa. Kafiri ma Allah yana ba shi. Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya kafiri ne, ba musulmi ba ne, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. To amma ita lahira, wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, Lahira a wajen Ubangijinka ba wanda yake samun lahira sai mai tsoron Allah, mai takawa. Kenan zaɓi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka lahira, ya baka tsoronsa idan kana da taƙawa. Ka gane wannan. Kuma abu na biyu a nan, duk abin da mutum ya rasa na duniya ya yi haƙuri, in Allah ya masa tanadin lahira to ya huta. Ko me mutum zai rasa in dai na nan duniya ne, to ya yi haƙuri ya kwantar da hankalinsa. Matuƙar ya samu lahira to ya more. Matuƙar Allah ya barka da imani to ka more. Matuƙar Allah ya barka da taƙawa to ka more. Amma ka duba yau yadda mutane suka ɗimauce a kan duniya. Mutum ya gigice, ya ta mugun nufi da sharri saboda ya samu duniya, ko mutum ya shiga ƙunci a ransa, ya kasa yin bacci, ya shiga damuwa, jininsa ya ta hawa saboda wani abu da yake nema na duniya bai same shi ba. Ya manta da wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi alkhairi. Wa rizqu rabbika khair, Ubangiji ya ce arzikin Ubangijinka shi yafi alheri. Dan ka rasa mulki wallahi ba komai ba ne. Na'am, a nan duniya zaka ji zafi, zaka ji ciwo, zaka kaza, amma ka yi haƙuri zaka rayu ko baka samu mulki ba. Kuma ka ɗauka wannan mulkin da kake nema wataƙila ka samu, wataƙila ba za ka samu ba. Duk mai hankali shine in yana neman abu to yana yin alkhawfu war raja'u a ciki. Wataƙila ya samu, wataƙila bai samu ba. In na samu zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Kuma ka rinka neman taimakon Allah jama'a. A nan muke amfani da wannan dama, wallahi duk wanda yake neman wata kujera ta siyasa ko ta sarauta ko shugabanci ko a ma'aikata ko a wani guri ko na gwamnati ko private, ya rinka neman taimakon Allah a cikin sha'anin shi. Duk wanda ya nemi mulki bai sa Allah a ciki ba, wallahi sai ya tozarta. Duk wanda ya nemi mulki ko duk wanda yake ga yana iya yin mulki bai sa Allah a ciki ba, to gashi ga duniyar yayi ya gani. Da haka ku rinka saka Allah a cikin sha'aninku. Masu neman kamfen, masu yawon kamfen, masu yawon neman zaɓe, ku rinka haɗawa da Allah, ku rinka roƙon Allah, ku nemi taimakon Allah. Allah fa shi yake ba da mulki fa. Wallahi ɗan adam ba shi ke ba da mulki ba, kuɗi fa baya ba da mulki fa, ƙarfi da dabara da wayo fa baya fa bayar da mulki fa. Allah ne yake bayar da mulki. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah fa ya gama bayanin komai a nan. Shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, ga wanda ya ga dama, ba wai ga wanda ya so ba fa, a'a wanda ya ga dama. Wataƙila kafiri ne, wataƙila musulmi ne, wataƙila na kirki ne, wataƙila ba na kirki ba ne, wataƙila wanda kake so ne, wataƙila ba wanda kake so ba ne ba. Kawai haka Allah ga dama yake ba da mulki, haka lamarin mulki yake. An jeho ne mai rabo sai ya cafke kawai. Haka kuma Allah yana ƙwace mulkin ga wanda ya ga dama, ya ƙwace tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah yake ɗaga wanda ya ga dama, wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u, ka kankan da wanda ga dama. Muna kira ga waɗanda suke neman mulki, don Allah a daina yin mummunan nufi, a daina mummunan fata, a daina shirin sharri, a daina shirin bala'i, a daina shirin zubar da jini, a daina shirin ƙoƙarin sai mun karyawa ne, a daina shirin sai mun lalatawa ne, a daina gaba da suwa ne, a daina ƙiyayya ga suwa ne, a daina kaza, a daina kaza. A'a, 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 a yi fatan alheri, ka nema a wajen Allah. In Allah ya baka alhamdulillah, idan Allah bai baka ba shikenan. Duk wanda kuma ya ce zai amfani da ƙarfinsa da fawarsa da surutunsa da wayonsa da dabararsa da isansa da kuɗinsa da kaza da kaza da yake, to gashi ga duniyar ya gani.
Kuma ga shiga ƙasar ya gani, ga shiga jihar ya gani, ga shiga local government ɗin ya gani, ga shiga shiyar tasa ya gani, shiga kaza, ga shiga kaza ya gani. Idan wani yana ganin cewa zai iya yi ba Allah. Sannan har yanzu abu na biyu, muna ba da shawara ga waɗanda suke 'yan siyasa masu zagaye suna neman zaɓe. Ku daina mai da hankalinku ga zagin 'yan uwanku da ɓata 'yan uwanku, watakila waɗanda suka rigaye ku a kujerar da kuke nema. Daga cikin kuskure da masu neman mulki suke yi shine sai mutum ya zo a neman yaƙin neman zaɓensa, bai shi da aiki sai ya zagi na kusa da shi ko wanda ya rigaye shi ko waɗanda suka rigaye shi. To duk abin da kake yi ana rikodin, ana ɗauka. Shi ma wanda ya rigaye kan yake kai yanzu ya zazzagi wasu, sun zazzagi wasu, sun ɓata wasu, sun ce wasu ba su iya ba. Kuma sai Allah ya basu da dabarunsu, Allah ya basu da hikimominsu. Haka sunnar Allah take. Yayin da zaka zo kana ɓata aikin wani, kana sukan aikin wani, ko kana taɓa ƙoƙarin da wani yayi, kana nuna bai yi ba, kana zage-zage, kana faɗin maganganu, to kai ma ɗin wala Allah sai Allah ya jarrabe ka ya baka mulkin kuma ya hana ka yin aikin. Sau nawa mutum Allah zai bashi mulkin kuma ya gagara yin komai? Ba ga sunan muna gani ba. Wasu sun samu damammakin amma babu tsiyar da suka yi wa mutanensu in banda bakin ciki da suka shuka wa mutanensu da ɓacin rai da damuwa ba. Wasu kuma sun yi ƙoƙari, sun miƙa al'amarinsu ga Allah, Allah ya taimake su, ya riƙo da hannunsu daidai gwargwado. Wasu kuma ba su yi ba. To kai da kake zuwa kana zagin wani, kana ɓata wani, kana sukan wani, kana nuna kai kafa kowa iyawa, ɗan kallon ƙwallo ɗan waje ya fi ɗan cikin ɗan bal ɗin iya bal, sai tsaki sai suka, da ya yi kaza da kaza ne, da ya yi kaza da kaza ne, za mu yi kaza, mu in mu ne kaza za mu yi. Ka daina mu taimakon Allah, kuma ku daina mutane alƙawari na ƙarya. Ku ji tsoron Allah. Mutane fa yanzu sun waye, mutane suna karatu yanzu, mutane suna bincike, mutane sun san yadda ake gudanar da gwamnati a ƙasashe da dama, sun san yadda ake kaza, sun san yadda ake kaza. Akwai maganganun da kana faɗan su kawai kowa ya san ƙarya kake yi. Da ka kakka zubar da mutuncinka wajen faɗin alƙawura da ba za ka iya yi ba. Kada mutum ya faɗi abin da ba zai iya yi ba. Ya faɗa ya ce za mu yi kaza insha Allahu. Idan Allah ya ba mu dama mun samu yadda muka samu, to za mu muku kaza, za mu kaza. In ba mu samu dama ba sai ku yi haƙuri. Ka gaya musu gaskiya ka huta. Amma matuƙar mutum ya yi alfahari, duk wanda ya alfahari wallahi sai Allah ya jarabe shi. Kuma tarihi ya tabbatar mana da da yawa waɗanda sun yi alfaharin, sun cika bakin, sun yi duk abin da za su yi, sun zazzagi mutane, sun ci mutuncin wasu, wasu sun sa an kashe wasu ma, wasu sun yi wasu ta'addanci, wasu sun karya wasu, wasu sun yi kaza, sun yi kaza ga wasu, kuma sun zo Allah ya ba su damar, kuma ba su iya yin komai ba, ba su iya yin abin da ya kamata su yi ba. Da haka ya koyan uwana, komi mutum zai yi rinka sa Allah a cikin sha'aninsa. Wanda ya sa Allah, Allah zai masa taimako, Allah zai masa agaji. Ina muku wannan magana ne saboda ina magana da musulmi wanda ya yarda da Allah, da shi nake magana. Yawwa, da musulmi wanda ya yarda da Allah, shi yake yi, shi yake hanawa, shi ke bayarwa, shi ke kwacewa. Sannan a nesa da mu'amala da bokaye masu neman mulki. Mu'amala da bokaye, ana ta kashewa bokaye miliyoyin kuɗi. Boka ɗaya yanzu a ƙasar nan, boka ɗaya sai a bashi miliyan 100 kaza. Karka yadda wallahi duk wanda ya buɗe baki ya ce maka wai shi zai baka mulki, wallahi ƙarya yake maka. Da wannan bokayen da kuke kashewa kuɗi a yawon ku na neman kamfen, da masallatai kuka yi ta ginawa, da masu da'awa kuka yi ta ginawa, da marayu kuka yi ta taimako, da ɗaliban ilimi kuka taimaka, da wasu kuka yi ta kaiwa jami'a, da ababen sana'a kuka yi ta saiwa samari matasa suka je suka yi ta yi, kuka nemi wannan tawassuli da shi, sai Allah ya muku. Amma mutum ya zauna a gida, boka, matsiyaci, ƙazami, mara tsoron Allah, maciyin haram, maƙaryaci, ya zo ya zauna maka ƙarya ce ai ya duba ma ya gano ma cewa wannan mulkin ma naka ne, su za su baka mulki. A'a, wani ya ɗauki miliyan 100 kaza ya ba wani malami boka, ya masa alkawari, ya je ya ga bai ci ba, ya zo yana zage-zage. Dama wannan ya nuna cewa kana da gajeren tunani ne ai.
Kwakwalwarka ce kamar ta majina ne, ba a cike take ba da ainihin basira, ba basira ba tunani. Kai yanzu tsambar rashin hankali da rashin tunani da rashin ganewa a wannan zamanin, ka ɗauki miliyan 100 kaza ka ba wa boka, boka da ba Allah baya son sa, boka da Allah yake fushi da shi, boka maƙiyin Allah, boka ƙazami, boka maƙaryaci, boka masharzanci, boka mayaudari, boka mahaƙinci. Ga malaman Allah wanda suke karantar da mutane Allah, masu tsoron Allah, wasu ba a san su ba, suna ƙauyukansu, suna garurrukansu, ba su da aiki sai karantarwa da da'awa. Baka taimaka musu ba, ka je ka ɗauki kuɗinka ka ba wa boka, ina za ka samu nasara? To yanzu lokaci ne da ake mu'amala da bokaye saboda ana neman mulki kamar za a mutu. To na dai gaya muku, qulillahumma malikal mulk. Ka kuskura ka saki Allah ka kama boka, ka gani in bokan ya isa baka mulkin. Wallahi Allah shine mamallaki. Ku duba fa abin da Allah ce, qulillahumma malikal mulki. Allah shine mamallakin mulki. Da haka ka bawa Allah, Allah ya baka mulki. Ka taimaki addinin Allah, ka taimaki talakawa, ka taimaki marayu, ka taimaki masu ilimi, ka taimaki masu ilmantarwa, ka taimaki asibitoci, ka taimaki gidan gajiyayyu, ka taimaki danginka na kusa da kai, ka taimaki kaza, ka taimaki kaza. Sai ka ga Allah ya maka taimako. Ba wai ka zo kai ta kashe kuɗinka a banza, za ka je ka raba wa bokaye kuɗin, kuma wallahi ka za ka zo kana ƙar kamar yadda yanzu ma kake ƙar. Da ka ku kama Allah, ku riƙe gaskiya, ku huta. Ku rinka neman shawarar mutanen arziki, mutanen kirki, su gaya muku me ya kamata ku yi. Ba wai kawai ra'ayinku ko wani mutumin da bai da imani ko bai da takawa ko bai da kusanci da Allah ko bai da cikakken zurfin tunani ya zo ya ɗora ka kai ta shirme. Ga girma Allah ya baka, ga wadata Allah ya baka, ga arziki Allah ya baka, ga kaza, amma kai ta shirme. Kowa yana gane shirmen da kake yi ya bayyana, ya fito fili. Ga abubuwan taimako nan da yawa da ya kamata ku taimaka musu, amma ba ku farga ba. Yanzu ga asibitoci nan suna nan a zuba, mutane suna kwance ba su kuɗin magani. Ina ma wani ɗan takara ya je duk ya bi su ya raba musu kuɗin gado da kuɗin magani, ya yi addu'a da wannan ya ga Allah bai biya mai buƙatarsa ba. Ga yara nan matasa nan suna zaune ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha, ba su zuwa gona, ba su zuwa kasuwa, ba su zuwa jami'a, ba su zuwa kaza. Me ya zaunar da su? Talauci. Da su ka yi empowering, ka inganta musu rayuwa, ka sama musu sana'o'i. Ga mata da mazajen suka mutu nan barkate, suna nan a zube, sun rasa inda za su yi, ko islamiyya ba sa iya zuwa, ba su da kuɗin zuwa islamiyya wallahi tallahi, saboda bala'in talauci. Da su ka nema ka taimaka. Ga zawarawa nan, ga sunan barkate a zube, ga sunan, ga sunan, ga sunan bila adadin, ba za su irgu ba. Amma mutum sai ya samu ƙwaƙwalwa irin ta jaki, kwakwalwar sai ta toshe, ba zai iya gane me ya kamata ya ba, sai je kama wani abu na shirme, daga baya kuma ya zo yana yin da na sani. Ku kama Allah ku huta, ku kama Allah ku zauna lafiya, ku riƙe Allah. Wannan shine yaren da za mu gaya muku, ko ba ku gane shi yanzu ba, nan gaba za ku tuna. Fa satadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Da sannu za ku tuna, wani annabi yake faɗa, za ku tuna abin da nake gaya muku, lalle za ku tuna wannan. Saboda haka ya ku yan uwana, dole ne mu yi ƙoƙari mu ainihin wato yi haƙuri a cikin al'amuranmu na rayuwa. Idan mun yi haƙuri za mu samu taimakon Allah, idan mun yi haƙuri za mu samu agajin Allah, in mun haƙuri za mu samu tallafin Ubangiji. Sannan abu na gaba da yake tsarkake zuciya shine az-zuhdu fi dunya wa kullu hududiha wa shawaghiliha wa ala'iqiha. Gudun duniya, nesantar duniya da dukkan wani abu na roman duniya da abin da ke shagaltarwa da ɗan adam a duniya, da abubuwa da suke alaƙanta da mutum da san duniya su raba shi da san Allah ɗin, to dole sai mutum ya guji wannan. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mali wal dunya innama mathali wa mathalu dunya ka mathali rakibin qala fi dhilli shajaratin fi yawmin sa'ifin thumma raha wa tarakaha. Da ni da duniya ai kamar wato mahayi ne da ya hau abin hawa zai yi tafiya, zai je wani guri, zafin rana da yunwa da gajiya ya sa ya sauka a ƙarƙashin bishiya a lokacin da ake tsananin zafin rana ɗin, ya sauka ƙarƙashin bishiya don ya huta ya ƙara gaba. Yanzu a hankalce idan an gaya maka matafiyin da ya zo ya samu bishiya ya zauna ya huta, shikenan wannan wuri da ya zauna yake huta sai ya rashe, sai ya miƙe ƙafa Ya ce ya samu wurin zama? A'a, wallahi duniya ba wurin zama ba ne. Wallahi ba ta da tabbas. Duniya, Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya gurri gairi, ya ke duniya ki rudi wani ba daidai ba, ki rudi wani ba daidai ba. Ya ce tsallaktuki talatan, na sake ki sake uku. Wanda ya fi kowa jin rayuwar duniya mai daɗi shine wanda isan duniya ya fahimce ta. Idan mulki kake ji da shi, wata rana wallahi sai ka sauka. Yanzu ba gashi akwai masu mulkin ba, ana ta musu jiniya, in an za su wuce a hanya a kori kowa su kaɗai su wuce, wai shine mulki. Kowa mutanen da kake mulka, amma in zaka wuce sai an kore su gaba ɗaya. Mutanen da kake mulka idan zaka wuce wai sai a yini guda wai a hana mutane wucewa, hana marasa lafiya wucewa zuwa asibiti, a hana 'yan kasuwa wucewa zuwa kaza, saboda kawai zaka wuce. Amma fa su suka jefa maka ƙuri'a suka zaɓe ka. Yanzu akwai hankali a cikin wannan abu? Akwai tunani a cikin wannan abu? Kuma idan har mutum mulkin yake mai daɗi, ya kamata ya mulki a cikin mutane suna ƙaunarka, kamar za su rungume ka, kamar za su ɗaga ka sama, suna sha'awar ka, ana cewa gashi nan ya zo, gashi ba wai a kori kowa ba, a kori kowa ka zo ka wuce, kana zaune kuma wai kana so ka a yabe ka, a faɗi alheri da kai. Mutanen da za su yabe ka su faɗi alheri akan ka kore su, ka sa an dake su, ka sa an yi kaza, ina za ka yi mulki mai daɗi? To wai irin wannan mulkin fa shine mulki a yau, shine mulki a yau. A'a, ba shi bane jin daɗi. Za ka iya Allah ya tara ma duk abin da kake tsammanin, kuma wallahi ka zo gida sai ka yi allura za ka yi bacci. Da yawa akwai waɗanda Allah ya tara musu duk abin da ya tara musu na nan duniya, amma wallahi malam sound sleep ba su da shi, bacci mai daɗi wallahi ba su da shi. Mutum nawa ne yake iya zuwa kwanta akan gadonsa, da ya kwanta ya ɗora kansa a filansa bacci ya ɗauke shi? Kaɗan ne daga cikin wanda Allah ya ba wa wadata, kaɗan ne daga cikin wanda Allah ya ba wa mulki, kaɗan ne daga cikin wanda Allah ya ba wa sarauta. Su ɗin sun fi gane wannan karatun da nake sama da kai talaka miskini. Ba lallai ka iya fahimta ba, ba lallai ka iya gane ba. To Allah yakan iya yalwata maka ya hana ka jin daɗi. Gashi duk abin da ka samu ka samu, amma wallahi abincin da talaka zai sa a baki ya ji ɗanɗanonsa ya ji daɗi, kai wallahi ba za ka ji. Za a yanka maka naman kaza, a yanka maka talo-talo, a yanka maka saniya, a yanka maka wacece, nama kala-kala gashi nan duk a zube maka. Ba dai kai ne ba, sai ka zo gaba ɗaya abin da za ka ci wallahi bai fi rabin faranti ba, bai fi kwata ɗin faranti ba, amma nan duk dan kai aka yi. Amma talaka zai je gida a tuƙa masa tuwonsa lafiyayye, miyar kuka da wake a ciki, ya sharɓi miyar kukan nan da waken nan da tuwon masara, ya ji daɗi ya ƙoshi. In ya samu itace ya yi ƙoƙarin buge itacen nan saboda bala'in ƙarfi da yake ji. Amma kai baka iya tafiya sai an tokare ka, zama sai an riƙe ka, tashi sai an riƙe ka. Ga daɗi kana ci amma baka da ƙarfi. Ga duk gida na jin daɗi Allah ya baka, ga mota ta jin daɗi Allah ya baka, ga mulki kana yi amma baka da lafiya. Amma talaka mai cin tuwon dawa ya fi ka lafiya, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka raha kalbiya, ya fi ka natsuwa. Har yanzu baka wasu ba, har yanzu baka gane ba. To idan kai wasa kuma lahiran ma sai ya riga ka shiga aljanna. Abdurrahman ibn Auf ya ce daga cikin mutane akwai wanda suna cin rabonsu na lahira. Ya ce muna jin tsoron kada Allah ya jarabe mu, a ba mu rabonmu wato na lahira mu cinye shi a nan duniya. Da haka ya koyan uwana musulmi, mu guji duniya, kada mu bari wato ta halakar da mu. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa lalle a cikin al'amura na duniya akwai abubuwan da yake anna min duniya, daga cikin al'amuran duniya akwai abin da yake kashe mutum, daga cikin abin duniya akwai abin da yake bata mutum lokaci, daga cikin abin duniya akwai abin da yake halakar da mutum. A cikin hadisi sahihi na Imam Bukhari da Imamu Muslim, wadda sananne ne an san shi. A wata riwaya ce ma zai ibani ja'i yani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharafi li dinihi. Wallahi idan ka samu kura guda biyu ko kyarkeci guda biyu, kaga dai kura da cin nama, kaga dai kura da in ta ga akuya yanda take tunkaranta za ta cinye ta. A saki kura guda biyu a cikin garken awaki, za ka iya tuna barnar da wannan kuran za ta yi a cikin wannan garke na awaki, za ka iya tunawa. To annabi ya ce wallahi duk mutumin da yake da kwaɗayin dukiya ko kwaɗayin mulki, to barnar da zai in ya samu wannan dama Matuƙar ba shi da tsoron Allah, to ya fi ɓarnar da kura da kirkecin nan za su yi a cikin garken tumaki ko awaki. Ma dhi'bani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala al-mali wa sharafi li dinihi. Suk malam ya ce fal hirsu ala al-mal wa duniya yufsidu din. Tsabar bala'in kwaɗayin dukiya, kwaɗayin kuɗi, komai kai kuɗi kuɗi. Jama'a, jama'a, ku duba yadda kuɗi yake zubar da mutuncin mutane yau. Jama'a, dan Allah ku tsaya ku duba yadda kuɗi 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 yake sheƙar da mutuncin mutane. Mutunci madara ne, in ya riga ya zube baya ɗebuwa. In madara ta zuba a ƙasa ba ta ɗebuwa duka a shata. Ku duba yau son kuɗi, bala'in son kuɗi yake zubarwa da wasu mutane mutuncinsu. Mutum mai mutunci, mutum mai kima, mutum mai ɗaukaka, mutum mai daraja a cikin al'ummarsa, amma saboda kuɗi da bala'in son kuɗi sai kaga mutuncinsa ya zuba, an ja shi a ƙar. Kuma zai iya yin komai, zai iya faɗan komai, zai iya buɗe bakinsa ya faɗi duk abin da yake faɗa. Kawai lokacin da yake maganan nan da yake faɗan abin da yake faɗa, wannan kuɗin yake gani, baya ganin mutuncinsa, baya tuno al'ummarsa, baya tuno jama'arsa. Ku duba yadda yau kuɗi yake zubar da mutuncin ɗan adam. Annabi ya yi gaskiya da ya ce ma abani ja'i'ani, wannan kyarkeci guda biyu, billahi azimu, barna da za su yi a cikin wato turke na tumaki da awaki, wallahi bai kai na mutumin da yake neman kuɗi ba in ya samu dama da neman mulki. Ku duba yadda neman mulki yake shekar da darajar mutane. Shi ma wani komai zai yi, komai zai yi. Wani dattijo yana ba mu labari, yana cewa wani ya zo yana neman wata kujera ta siyasa, ya je gurin wani boka da muka yi magana akan bin bokaye ɗin nan yanzu haɗarin shi. Aka ce ranka ya daɗe, mulkin nan za a same shi, amma fa sai an rasa rayuka. Ya ce ba damuwa, dan a kashe wani a samu mulki wallahi ba su damu ba. Ka kashe ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, in ka ga dama ka kashe al'ummar ka gaba ɗaya don kawo mulki, za ka yi ka gama, kai ma ƙarshen ka mutuwa. Ƙarshe dai abin da za ka iya yi shine ƙarshe in kashewa za ka yi ka ta kashewa ko to wa za ka mulka in ka kashe? To ƙarshen ka kuma kai ma za a ɗauke ka a sa ka a cikin kabari, a binne ka, a tona rami a bisne ka, ya zama ka zama tarihi, kuma tarihi mummunan tarihi. Don haka ina jan hankalinka, ina gaya wa duk wani mai mulki da neman sarauta da neman mulki da neman siyasa, wallahi ku yi nesa da zubar da jini. Ko sara ko yanka da reza, kada ka bari a ta dalilin neman kujerarka ka sa wani ya yanki wani da reza. Kar ka kuskura ta dalilin neman mulkinka ka sa a karya yatsar wani ko farcen wani ko kafar wani ko a yanki kunnen wani ko a yanki cikin wani ko a yanki kafadar wani ko a yanka hancin wani ko a yanka bakin wani saboda dalilin kujerar nan da kake nema. Kar ka bari, wallahi duk jinin da ya zuba ta dalilin neman mulkinka, wallahi sai ka biya kamashinsa. Ballantana wanda za ka kashe ko za ka sa a kashe da gangan, ku sa a kashe mutane saboda ba kwa yi da su ko ba sa yi da ku, ko kaza ko kaza ko kaza. Wani idansa a rufe yake, zai iya halakar da kowa ya ba shi hanya ya wuce saboda neman wani abu da ba shi da garanti. Watakila bai sani ba akan kujerar zai mutu, ko bai zai ma iya yin mulkin ba, ko bai zai iya yin sarauta ba, ko bai zai iya yin kaza ɗin da yake nema ba. Kar wani ya kashe wani, kar wani ya sa a kashe wani, kada wani ya zubar da jinin wani. Mai mulki fa shi tsare jinin mutane yake yi. Mai mulki fa shi fa ba kashe mutane yake yi ba. Kana fa neman mulki ne don ka tsare kar a kashe wani. To yaya za a yi mutumin da ya zo neman mulki ya sa an kashe mutane saboda sun samu saɓani da shi, ko yana ganin za su iya bashi matsala, so kuma sannan daga baya ya zo ya ce yana so ya mulki waɗannan mutane da yake kashewa? La, babu tunani a cikin wannan. So fata na 'yan uwana, Mu yi abin da za mu yi mai tsafta, mu yi abin da za mu yi muna gyara zukatanmu. Idan mun yi wannan, to Allah zai taimake mu ƙwarai da gaske. Da haka alhirsu alal mali wal hirsu alal duniya yufsidu din. Tsabar kwaɗayin dukiya, tsabar kwaɗayin mulki, tsabar kwaɗayin matsayi, tsabar kwaɗayin ɗaukaka yana lalata addinin mutum idan ba ya haɗa da tsoron Allah ba. Sannan abu na gaba, tafrighul qalbi wato wa mil'uha, a buɗe zuciya, a karkaɗe ta, a zubar da duk wani dotti, a cika ta da imani. Wannan yana tsarkake zuciyar ɗan adam. Alqulubu tumla'u wa tufarragu, ana iya cika zuciya, ana iya kuma kwashe duk abin da ke cikin zuciya a zubar. Manzo Allah ya ce la am yamtali'a jawfu ahadikum qayhan yarihu ko yarihi khairun lahu ko khairun min an yamtali'a shi'ran. Mun karanta wannan hadisin a baya, hadisi ingantacce, riwayar Imamu Al-Bukhari da Muslim. Mutum ya cika cikinsa ainihin wato da ɗiwa da jini, shi ya fi alheri gare shi akan ya cika cikinsa, ana nufin ya cika zuciyarsa da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ashe wannan hadisin yana nuna mana mutum yana iya cika zuciyarsa, yana kuma iya zubar da abin da ke ciki na barna. Shine at-takhliyatu qabla at-tahliya kenan. Zuciya ana mata takhliya kafin a mata tahliya, ma'ana a tsarkake zuciya, a kwashe dattinta, a zubar da zunubin da ke cikinta, a wanke ta, sannan kuma a cika ta da imani. Faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, cikin suratul Baqara. Kafircewa taghut da imani da Allah. Kaga at-takhliya, al-kufr bi taghut at-takhliya, wa yu'min billah at-tahliya kenan, yayi imani da Allah. Wannan shine kuma ma'anar la ilaha illallah. Kaga la ilaha wannan nafiyun ne wa tathhirun wa tafrigh. Ka kore, ka tsarkake zuciyarka, ka batta empty, ba kowa a cikinta illallah, to ka cika ta kuma da imanin san Allah tabaraka wa ta'ala. Isbatun wa mil'un wa tanwir, ka tabbatar da samuwar Allah shi shi kadai, sannan kuma ka haskaka zuciyarka da tabbatar da Allah shi shi kadai kenan. Ya ku yan uwana, tsarkake zuciya daga dukkan mummunan hali, tsarkake zuciya daga dukkan sharri shi nake nufi, tsarkake zuciya daga dukkan baƙin ciki da hassada da ƙiyayya da gaba, da cika zuciya da rayata bil khairati wal anwari tayyibati, da zuba mata alkhairai da haske tsarkaka. Illa man ata Allah bi qalbin salim kenan, wanda ya je wa Allah wato da zuciya lafiyayyar zuciya, tsarkakakkiyar zuciya, kubutacciyar zuciya, ba wanda take cike da shirka ba, zuciyar da take cike da dauɗa da datti da ƙazanta ba, zuciya mai kyau. Allahumma hdini li ahsani akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta. Annabi yana yawan yin addu'a, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Kenan ana tsarkake zuciya daga munanan ɗabi'u. Annabi yana addu'a na Allahumma ya Allah ihdini, ka shiryar da ni li ahsani akhlaq, kyawawan ɗabi'u, halaye. La yahdi li ahsaniha illa anta, ba mai shiryarwa zuwa ga kyawawan ɗabi'u in ba kai ba. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka juyar da gare ni mummunan ainihin wato ɗabi'ata. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba wanda yake juyar da munanan ɗabi'u daga gare ni ya Allah idan ba kai ba. Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq. Annabi yana addu'a sau da yawa yana cewa Ubangiji ka kare ni daga munanan ɗabi'u, munanan hali jama'a, mummunan hali, baƙin hali, ƙeta, mugunta, ƙin mutane, hassada, ƙiyayya, gaba, wato mutum ya kasa bacci saboda ɗan uwansa ya samu ɗaukaka ko ci gaba, wannan bala'i kenan. Ya ce wal a'mali wal ahwa'i, Allah ka ruba mu da mummunan hali da mummunan ayyuka da mummunan yanayi. Da ka cika zuciyarka da imani. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin Allah habbaba ilaykum al iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan walamma yadkhul al iman fi qulubikum. Cika zuciyarka da imani. Ulaika kataba fi qulubihim al imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Kenan imani da shine zuciya take rayuwa. Bil imani Wato da imani, wa fil imani imaratul qulub, da imani zuciya suke rayuwa. Yamla'uha nuran wa tuma'nina wa sabatan wa hidaya. Imani yana cika zuciya da haske da nutsuwa da tabbata da shiriya. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. Idan ka tsarkake zuciyarka ya kai bawan Allah, kuma ka yaye dukkan sha'awa da dukkan shubuha, farrakta qalbika min kulli shahawati washubuhati, to sai ka cika shi da imani, ka raya shi da imani, sai ka ga zuciyarka ta ɗaukaka, sai ga kai ma ka ɗaukaka, sai ka samu farin ciki, ka samu ainihin wato jin daɗi, ka samu kuma kwanciyar hankali. Ka cika zuciyarka da yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala, ma'ana ya zama son Allah, yarda da Allah, amincewa da Allah shine yake cika maka zuciyarka. Ka cika zuciyarka da yaƙini, ka cika zuciyarka da taƙawa, ka cika zuciyarka da kaza da kaza. Allah kai mana afuwa, ya Allah ka gyara mana zukatanmu, Allah ka sa aljanna makomarmu, Allah ka ji gan iyayenmu, Allah ka taimaki zuri'armu, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah kai mana afuwarka da muke nema kai mana. Allah kai mana rangwamenka da kai muke nema kai mana. Ya Ubangiji ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Allah ka raba mu da wulakantuwa ko tozartuwa. Allah ka tsare mana mutuncin mu, ka ba mu tsare mutuncin wasu. Ubangiji Allah ka inganta mana rayuwar mu. Allah kar ka jefa mu cikin matsi ko kunci. Ya Allah ka yalwata mana zukatanmu da imani, ka ƙara mana ƙaunarka, ka ƙara mana sanka, ka ƙara mana biyayya gare ka da biyayya ga manzanka sallallahu alaihi wa sallama, kuma ka ƙara mana biyayya ga iyayenmu da biyayya ga magabatanmu. Ubangiji Allah ka sa aljanna shi makomar mu. Ya Allah ka azurta mu da cin halal, ka raba mu da cin haram. Allah ka sa mana son adalci, ka raba mu da zalunci. Allah ka sa mana son alkhairi, ka raba mu da son sharri. Ka sanya mana kishin 'yan uwanmu da kawukanmu. Allah kada ka sa mana baƙin ciki da ƙiyayya akan 'yan uwanmu. Ya Allah ka inganta mana rayuwarmu, ka inganta rayuwar iyalanmu, ka inganta rayuwar 'ya'yanmu, ka inganta rayuwar magabatanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ya Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Ya Ubangiji ka sa mu cika da imani. Ubangiji ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alha al-waritha minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya wannan ƙasa ta mu Najeriya da kuma sauran ƙasashen da suke makota da mu. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kwantar mana da hankalinmu. Allah wannan hada-hadar zaɓe da ake ta yi, Allah ka sa a yi lafiya, Allah ka sa a gama lafiya. Allah duk wani abu na fitina Allah ka kare mu a ciki. Ubangiji Allah ka kare mana rayukanmu, ka kare rayukan 'yan uwanmu, Allah ka kare mana dukiyarmu, ka kare mana dukiyoyin 'yan uwanmu, Allah ka kare mana wannan ƙasa tamu. Allah ka kare mana wannan ƙasa tamu da fitina. Allah duk wanda yake nufin mu da fitina Allah kar ka bashi iko. Duk wanda yake nufin mu da sharri a wannan yanayi na zaɓe, Allah kada ka bashi iko. Allah kada ka bashi dama. Ka haɗa kawukan mu, ka daidaita mu, ka raba mu da fitina, ka raba mu da tashin hankali, ka raba mu da ƙiyayya, ka raba mu da gaba, ka raba mu da fushi. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu adalci, ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu wanda suke masu tausayin mu, masu jin ƙayin mu. Ubangiji Allah ka mana zaɓi daga gare ka. Ya Ubangiji ka mana zaɓi daga gare ka. Ya Allah ka ba mu abin da ya dace, Allah ka ba mu abin da ya kamata. Ya Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani, ka zaunar da mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.